أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara yabon mahalicinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna godiya a gare shi. Shi ya rayar da mu muka halarci wannan yini da ya kama rana ta 3 ga watan 1, shine wata na Al-Muharram. Bana hijiran manzo Allah Annabi alaihi salatu wassalam ta kawo shekara ta 1400 da shekara 45.
Allahu Akbar.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Yau kuma ranar 21 ga watan Jun, Julai, watan bakwai kenan na lissafin miladiya ta haihuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, wacce bana masu kirdadan lokacin haihuwarsa sashin su ke riya cewa shekara ce ta 2000 da shekaru 23. Allah, muna ƙara yabanka da gode maka.
Alhamdulillah.
To jama'a, ku duba yadda lokaci yake tafiya. Bana taron da aka yi don gabatar da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna a babban birnin jihar Plateau, Jos, Nigeria, ya kama shekaru 46. To, rayuwa buɗin rabo ce.
Tabbas.
Banda fushi, banda ci da zuci. Dan mafi darajar mutane, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai zaɓi fushi da son faɗa ba. Na yanki baiti daga rubutattun waƙoƙi na waƙen Malam Aliyu Na Mangi Zaria. Sai jama'ar musulmi, da Allah mu riƙe addinin musulunci da kyau. Mu kirawo Yahudawa zuwa ga addinin musulunci da wa'azi. Mu kirawo Kiristoci zuwa ga addinin musulunci da wa'azi. Mu gaya wa dukkan duniya cewa addinin musulunci addinin Allah ne, in ji Allah, wanda ya ce inna dina inda Allahi
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
Maɗaukakin sarki Allah Ubangijin talikai ya ce, Inna dina inda Allahi al-Islam. Lallai addini, wato karɓaɓɓen addini, yardajjen addini, inda Allahi, a wajen Allah. Wani ya ce mai sunansa? Sai Allah ya ce al-Islam, musulunci. Maɗaukakin sarki ya nuna wannan addini na Allah, addinin musulunci, ko tarihi mutum ya duba na duniya zai samu lokacin da Yahudawa suke jiran zuwan manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama su karɓi musulunci, su haɗa wato da bautar Allah da suke yi ta hanyar karantarwa Attaura. Idan mutum ya duba tarihi zai tarar da Nasarawa waɗanda suka yi ta ƙoƙarin bin karantarwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam gangariyar ta ɗin kafin su gurɓata, suke ta burin zuwan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama don su ci gaba da bautar Allah da Alƙur'ani mai girma da Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi, wanda littafin Injila ya nuno zuwansa a ƙarshen zamani. To kaga Yahudawa na da burin shiga musulunci kafin zuwan musuluncin ko ba su da shi?
Suna da shi.
To ba da ka ba ne fa. Nasarawa na da karɓan alƙawarin karɓan musuluncin kafin zuwan musuluncin ko ba su da shi?
Suna da shi.
To, in wani ma bai sani ba, Ubangijin halitta masanin kowa da komai ya ce, wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'at
illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm
ma ja'ahumul ilmu Baghyan bainahum.
baghyan bainahum.
Da Yahudawa ahlul kitabin da Nasarawa ahlul kitabin, duk da an kira maka biyu daban-daban, to sai Allah ya ce wa maktalafa alladhina utul kitaba. Duk wani ahlul kitabu ba su saba wa juna ba cewa in Allah ya aiko annabin ƙarshen zamani duk za su karɓa musulunci, za su bi shi ittifaqan. Amma da Allah ya kawo annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai alƙawarin za su musuluntan ko babu? To da tsautsayi ya kama su sai suka ƙi, ba su musulunta ba. Eh, sai kaɗan daga ciki. To me hana su musulunta? Ga dogon bayani da tarihi. Sai Allah ya ce
illa min ba'di ma ja'ahum al-ilm.
Illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, sai bayan ilimin Alƙur'anin ya zo, Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da shi, sun gani sun gane. Ana iya ce ba su sani ba kenan.
Baghyan.
Sai suka ƙi. Me ya jawo? Allah ya ce baghyan, saboda zalunci, bainahum, tsakaninsu da juna. Suna ta son su ruɗi mabiyansu, su ci kuɗinsu, su sa su bi hanyar da ba ta Allah ba, su ce musu hanyar Allah. Wanda ya haka gaskiya ya yi ko zalunci? Suna son su rurrufe wa mutanen gaskiyar karantarwar Allah da Annabi ta cikin Attaura, Gaskiyar karantarwar Allah da Annabi ta cikin Injila. Don me? Saboda su zalunci mutanensu, a ce ga mutum mai karantarwa ya kama mata ya kwanta da ita ba aure, ya sani ya yi da gangan, ya yi adalci ko ya yi zalunci?
Ya yi zalunci.
Allah ya ce ba abin da ya hana su su karɓi gaskiyan nan sai zalunci a tsakaninsu da juna.
Man yakfur bi ayati Allah.
To da Allah, a lokacin da suka ƙi karɓan wannan alkawarin da suka yi wa Allah, sun miƙa wuya ga Allah ko sun kafirce wa Allah?
Sun kafirce.
To sai Allah ya ce to ai su ma suna da hukunci. Wa man yakfur bi ayati llahi, wanda duk ya kafirce game da ayoyin Allah, ya sani a Attaura, ya sani a Injila, ilimin ya zo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da Alqur'ani, littafin Allah, zancen Allah wanda yake la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilu min hakimin hamid. Suka ce sun ƙi din. Dama waye ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun?
Allah.
Allah ne.
Fa inna Allah sari'ul hisab.
To Allah da suka kafircewa, dole su rayu su mutu, dole ranar tashar kiyama in ya tada bayi su tashi, dole su je gurin da za a yi hisabi. Gashi lokacin zama su na duniya sun ƙi bin gaskiya bayan sun sani. Domin ya kafur bi ayatin lahi, wanda duk ya kafirce game da ayoyin Allah, fa inna Allah sari'ul hisab. To tabbas Allah mai gaggawar hisabi ne. Kan ka ce mene wannan aiki, ya fitar da sakamakon kowa da kowa, an kaɗa su a wuta.
Subhanallah.
Allah ya kiyaye mu.
Amin malam.
To in yadda da gaskiyar da suka yi, wa ya cuta?
Kansu.
Sun cuci kansu da kansu ta hanyar bagayan bainahu, zalunci tsakaninsu da juna. Allah ka kiyaye. Wani zai ce kai, Yahudu mugun bawa, Yahudu tuba babu. Kai, abun ba bai tsaya ga Yahudu kawai ba. Wallahi tallahi, wanda ya ji gaskiya ya santa ya ƙi bi, ko da ya ce shi musulmi ne, shi ma Yahudun ne. Wanda suka ƙi yadda su bi gaskiya, suka kafirce wa ayoyin Allah saboda zalunci tsakaninsu da juna, to su ma Yahudawan ne.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله، ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
To madaukakin sarki ya nuna addinin musulunci gaskiya ne. Ba wai mutum ya zauna ya yi buri, ya yi buri, ya yi buri, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, ba aiki ba. Wanda ya ce shi ma musulmi ne, aka ce to zo yi musuluncin, sai ya ce zai sayarwa da wani aljanna. Jama'a, aljanna ta waye? To sai ya damfari mutum tun daga duniya, ya ce to shi zai sayar mar da aljanna. A'a, taka ce? Ya ce a gigita su, a ce musu ku shiga ɗaki, sai an ce muku mai gaya muku nan shehu ne, shi ma Allah ne. Jama'a, Allah nawa ne? Qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Jama'a, da ko da mutum ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, bayan ya gama faɗa sai ya ce shi ne Allah.
Subhanallah.
To ina hailalarsa?
Harushi.
Ina salatin annabinsa?
Harushi.
Ina istighfarinsa?
Harushi.
Me bambancinsa da Yahudu? Saboda haka Ya ce shi musulmi ne, ya ce shi ahli sunna ne, ya ce waye, to a duba a ga aikin da yake na musulunci ne.
Laysa bi amani.
Idan na musulunci ne, to gaskiya ya faɗa. In aikin kafirci ne, to kafirin ne. Wannan ba sai mutum ya ga dama ba.
Wala amani ahlul kitab.
Burin ku ce kai ne da aljanna, za ka sayarwa da mutum aljanna, za ka sa shi a aljihu, ka tsallake da shi wuta, ka ba shi aljanna. Ta yaya ka faɗa ka ya ce haka yake buri? Allah ce laysa bi amaniyukum. Ko ka ce kai musulmi ne, burin ka fa ba shi ne tsira a gaban Allah ba. Wala bi amani Wala amani ahlil kitab.
Wala amani.
Yahuda da Nasara su ce ko sun sha giya Yesu za a kama, ƙarya ne. Su ce ko sun yi zina Yesu za a ya ɗau laifin, ƙarya ne, don shi ba shi ya yi ba, ba shi ya ce su yi ba. Su ce komai suka yi ba komai. Allah ya ce wala bi amani Wala amani ahlil kitabi.
Wala amani. Man ya'mal su.
Burin ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, su ce in sun ci dukiyar kowa, Yahudu ya ce in ya ci dukiyarka ya ci banza, zai shiga aljanna. Allah ce wannan burin ma ba haka ba ne.
Man ya'mal su'an.
Kar kowa ya ji da wai man ya'mal su'an, wanda ya aikata mugun aiki, ya yi shirka, shirka mugun aiki, wanda ya yi zalunci, ya yi sata, ko ya yi kisan kai, ko ya yi mugunta, ko ya yi hasada, mugun aiki. Man ya'mal su'an
Yujza bihi.
Wanda ya mugun aiki, kar ya ji da wai a lahira yujza bihi, za a masa kayya da mugun aiki.
Allah.
Za ka kai ɗan kidnapper, za ka sha wuta a lahira dan kidnapping mugun aiki. Kai ɗan kabilanci, me ce in ka samu mulki za ka rushe kasuwa? Rushe kasuwa kyakkyawan aiki ko mugun aiki? Me ce in ka yi mulki za ka kori wane da wane inda gidansu na kan dutse? Kyakkyawan aiki ko mugun aiki? To man ya amal su'an, wanda ya aikata mugun aiki, in ji Allah, yujza bihi, za a saka mar da mugun aiki.
Wala yajid lahu min dunillahi.
Za ka ce a Yesu ne zai ɗau nauyinka, shehu ne zai ɗau nauyinka, ko kai shi an ce imamu ne zai ɗau nauyinka, ko ka ce babanka ne zai ɗau nauyinka, ko kabila ku ce za ɗau, ƙarya ne. Wala yajidu Wanda ya mugun aiki a duniya ba zai sami wani
Lahu. Lahu.
da zai yi aiki lahu don amfaninsa a gaban Allah ya ƙwace shi min Dunillahi, bayan Allah ya hana shi shirka ya yi, Allah ya hana shi sata ya yi, Allah ya hana shi kabilanci ya yi, Allah ya hana shi cin zuciyar talakawa ya yi, Allah ya hana shi raina shugabanni ya yi.
Min dunillahi waliyan.
To ranar tashin alƙiyama ba zai samu wani ya zo ce a'a, nasa ne, a bar masa shi.
Waliyan wala nasira.
Ba zai zama wani wali a ce wali ya ƙwace shi. Allah ce wala yajidu lahu waliyan Min dunillahi.
Min dunillahi waliyan. Waliyan wala nasira.
Ba zai samu wani koma bayan Allah waliyan, wani wali ya ƙwace shi ya ce ai nasa ne, ɗan ɗariƙarsa ne, ƙarya ne.
Wala nasira.
Wala nasira, ba zai samu wanda zai taimake shi ba, in ji wanda shi ne ya halicci kowa da komai, shi ne gaskiya, shi ne mai gaskiya, Allah Ubangijin talikai, mataimakin masu gaskiya. Saboda haka ya jama'a, duk wanda ya zo ya ce maka sunansa bokawa ne, ya tura ka ka je kasuwa ko ka je kanti, ya ce ga layar ɓata, in ka je ka saci kaya, wato wai alhakin na kanka.
Kuɗi kuma yana wajensa. Wannan wace irin shari'a ce? Shari'a shaidan ko? To in aka je wuf aka kama mai layar ɓata, in an tashi dukansa, boka za a daka ko shi? Dukan duniya kenan. Amma dukan lahira, bokan za a jefa a wuta, shi ma a jefa shi a wuta. Allah ya hana shi mugun aiki, ya bi boka, ya kashe mutane, ya kwakule musu ido, ya yi laya, ya zuga shugabanni, ya ce shi zai ba su mulki saboda ƙarya. Jama'a, wa yake ba da mulki?
Allah.
Qulillahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Wato kafirai ba su da hankali, na da da na yanzu da wanda za su zo nan gaba, halinsu ɗaya. Sai yin ce maka wanda suka ga dama za su ba mulki, wanda suka ga dama za su sa ya kuɗi, wanda suka ga dama zai auri matar da suke so su bashi. Jama'a, duk wannan kyauta wa yake yi?
Allah.
Wala duk wayanka ba za ka iya auren matar wani ba.
Tabbas.
Sai wacce Allah ya nufa taka ce. Saboda haka sai mutum ya ga wanda yake raina ma kura, sai Allah ya ba shi gangariyar mata mai gaskiya, mai haƙuri, mai biyayya, ya kawo mata hatsi da kyar aka samu rannan, ta je ta sussuka, ta niƙa, ta daka, ta girki, ta bashi. Ta ninka matar shugaban ƙasarsu na wata ƙasa fa, ba Najeriya ba. Ta ninka ta 50 a kyau. In Allah ya so sai ya ba talaka, ko ba a yi?
Da yawa, malam.
To ya jama'a, Allah ne ke ba da abu. Da abin da muka samu mai yawa da wanda muka samu kaɗan, wallahi tallahi Allah ne yake ba mu. Sau da ka Yahudawa suka ringa cewa, waye sai zo yi mulkin duniyan nan? Aka ce sai dai mutanen Romawa, sai dai mutanen Farisawa, kakannin mutanen Iran na da, amma na yanzu na Iran musulmi ne, wancan masu bautar wuta ne. To yanzu bautar wuta kenan ake yi a Iran. So da kansu za ce gwamnatin musulunci ta ƙasar Iran. To a ce ta bautar wuta ma in ba tsoro ba. Ai da an taɓa yin ta bautar wuta, sun taɓa hura wuta ta shekarar 1000 suna haza ta bata mutu ba.
Subhanallah.
Amma yau ina take? Da kansu suke cewa daular Iran al-Islamiyya.
Amin.
Waɗanda suke jin haushi suna tuna bautar wuta ɗin kuma, irin su Shi'a, sai su duba tarihin su sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu, lokacin su aka shigo da musuluncin nan Iran, sai su ce a zage shi. Zagin sai na Umar kun san dai ba daga bakin musulmi ba ko?
La.
Su ma mutanen Iran ɗin masu musuluncin gaskiya, wallahi ba za su zage sayyidina Abubakar ba, wallahi ba za su zage sayyidina Umar ba, wallahi ba za su zagi Nana Aisha da sauran sahabbai ba. Haka ne?
Ne, malam.
Sai ko ka zagi musuluncin, har yanzu sunan daular Iran daula ta Iran al-Islamiyya. Ko ana ce musu majusiya?
La ya ce. La.
In za ku canza ce majusiya, ba za ku iya ba, don ta zama islamiyya. Sai za ga jama'a, wallahi mu gane, mu karɓi gaskiya, mu yadda kawai. To su suka ce ba zai yiwu ba, sai Allah ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ga hanyar da za ka yi.
Allah.
Roƙe ni, ni zan baka mulki.
Allahu akbar.
Qulillahumma, ka ce ya Allah, malikal mulki, ya mamallakin mulki, tutil mulka man tasha, Allah kai kake ba da mulki ga wanda ka so ka ba, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kai kake fuzge mulki daga hannun wanda ka so ka fuzge, komai matsaransa, komai bindigoginsa, komai mai ran da kace za ka fuzge. Akwai wanda idan Allah zai fuzge mulkinsa ya isa ya ce ya riƙe da ƙarfi ba zai yi ba.
Babu shi.
Dan yan fashe-fashen masu mulkin zamanin nan, kana zama sun kai mulkin Bilkisa ne? Wasu take tubali da zinare.
Subhan.
Eh, tubali block na zinare, suwa na sai satan naira. Amma da Annabi Sulaiman alaihi salam, Allah ya ce ya rubuta mata wasiƙa su zo su musulunta. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillah.
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Jama'a, tsuntsun alhuda-huda ne cikin sojojin Annabi Sulaiman na tsuntsaye. Da ya zo an yi fareti yana dubawa, sai ga position ɗin alhuda-huda bai gan shi ba.
Allah.
Ya ce ina alhuda-huda?
أم كان من الغائبين.
Ya halarci gurin da aka ce ya tsaya, am kana min al-ghaibin, ko yana cikin wanda suke ba su zo ba. Can ashe ya tafi yawo. A yawon nasa na zaune makaho, sai je ga wata daula, jagoran daular Bilkisu, sojoji a gurinta. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ga kuɗi wanda da yake tubali da zinare. Daga zamanin Bilkisu zuwa yau shekara aru aru ko zinare ya zama ba kuɗi ba?
Har yau kuɗi ne.
Amma fam sule kwabo lokacin tura mulkin mallaka, in ka shiga da fam na zamanin mulkin mallaka kasuwa, ya zama kuɗi? Sai dama ba kuɗi ba ne. Amma zinare tun wannan lokacin, yanzu in ka zo da shi sai a ce ya sai dahab na miliyan kaza. Ko za a wuce zinare a zama kuɗi? Za a wuce azurfa a zama kuɗi? Wallahi tallahi, wata rana dala ko a juji ka tsince ta ba za ka ɗauka ba.
Insha Allah.
Insha Allah. Ya kuɗi nawa aka yi na banza banza nan? Kuɗin zalunci, kuɗin ƙarya.
Allahu akbar.
To kun ga
Inni wajadtu imra'atan tamliku.
Da ya dawo, ina ka je? Sai taho yana ladabi, bai ji kuma tsoro ba dan ne ya taci gaskiya. Ya ce a haɗu bi ma lam tuhit bihi ilma.
Bihi.
Ya ce ni na taho da wani sani da na kewaya wanda kai Annabi Sulaiman baka san abin ba.
Ma lam tuhit. Ji'tuka min saba'i.
Waji'tuka, na taho zuwa gare ka ne Min saba'in, daga birnin Saba'u.
Min saba'i. Bi naba'in.
Bi naba'in yaqin, da wani labari na sakankancewa ciki ba ƙarya ba kokwanto ba shakka.
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Yace ni lalle ni alhuda huda
وجدت امرأة.
Wajadtu imra'atan, na tarar da wata irin muhimmiyar mace mai daraja.
تملكهم.
Tamlikuhum, tana mulkin su.
وأوتيت
Wa utiyat, an bata, min kulli shay'in, kowane abu na mulki an ba wannan mata.
Subhanallah.
A yi wani abu na zunzurutun kuɗi billions, a bar shi kawai don a taka a hau a zauna. Walaha Arshun azim, tana da wani irin gado na zunzurutun zinari babba.
عرش عظيم. وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Kuɗin da ba addini kuɗin banza.
Allahu akbar.
Mulkin da ba addini mulkin banza.
Allahu akbar.
Me misali, in kuɗi mutum yake ji, ina ƙaruna? A masaran kaje kana ina jikokin ƙaruna, ba wanda zai amsa. Ya yi mugun aiki, tarihi ya ɓaci. Su ƙaruna tarihi ya ɓaci, ba abu Allah ba. In ka ji har yanzu Masar ka ce mulki kake so ka ji, ina Fir'auna, Misrawa ba wanda zai ce maka ga jikokinsa. Ya yi mugun mulki. Sai an tashi tsinewa a zalimi sai a haɗa misalinsa da Fir'auna.
Subhanallah.
Allah ya kiyaye mu.
Amin malam. Wajadtuha wa qauma.
Ya ce Wajadtuha, na tarar da ita Bilkisu, duk matsayinta nan da mulkin nan nata da an ba ta komai na mulki, da ita wa qaumaha, da talakawanta mutananta, sun yi zaman duniyar shirme.
Wajadtuha wa qauma. Subhanallah. Yasjuduna lishamsi.
Yasjuduna lishamsi, yan sama jannati ne, wato nan su ake ce musu ilimin taurari suka yi, sai suka dinga faɗuwa suna gaida tauraro.
Subhanallah.
Waye sama?
Allah.
Waye ƙasa?
Allah.
Waye rana?
Allah.
Waye taurari?
Allah.
To sai suka bar bauta Allah, sai suna bauta wa tauraro.
Yasjuduna lishamsi min dunillah.
Min dunin lahi, koma bayan Allah, bautarsu sujadarsu da tauraro da rana, sunansu mushrikai.
Tabbas.
Kafirai, in ba su tuba ba suka je lahira an sa su a wuta, ba za su tsira ba har abada. Allah ka mana tsari.
Zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum.
Ya aka yi suke bautar taurari? A jikokinsu ne irin su Kalmat da sauran 'yan bokon da ba su da kan gado. Wai sun yi binciken sararin samaniya, sai suna ganin wai tauraron da rana su za su bautawa. Ya ce me aka ce? Ya yi ilimin sararin sama, ɗan sama jannati. Wa ya ƙawata musu wannan mugun aiki? Shaiɗan. Wa zayyana lahum shaytan A'malahum, sai shaiɗan ya ƙawata musu ayyukan karan kansu mara hujja.
A'malahum. Fasaddahum an as-sabil.
Wasaddahum, sai ya toshe su, kwakwalwarsu ta zama ba tunani, an sabili, suka bar hanya Allah, suna bauta sujada ga taurari da rana.
Fahum la yahtadun.
Wa la yahtadun. Saboda haka tsoron mushriki na ga wani kan gado. Wani birni da ake ce ma Florida, sai mutum ya zo ya danna mata a tsakiyar titi.
Subhanallah.
A ce me? Ya ce yana sha'awa ta ne, tana sha'awa.
La hawla wala
Rana rana ya riƙa ce la ya haka duna ba su san inda hanya take ba. To balle na da daɗin.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Madadin su bauta wa Allah mahalicin kowa da komai, da shaiɗan ya toshe ƙwaƙwalwarsu ba sa iya bin shari'a, Allah ya sujudu lillahi, cewa kasi sujada ga Allah sai rana sai tauraro.
لا يسجدوا لله الذي يخرج ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات
Alladhi yukhrijul khaba'a fi samawati wal ard. Allah wanda yake fitar da abin da yake ya ɓoye shi, ya ajiye shi a wani guri ko a wata kwasfa, in ya so fito da shi sai fito da shi.
الله أكبر.
Fi samawati, cikin sammai, Wal ard, cikin ƙasai.
والأرض. يعلم ما
Maza a Najeriya da sauran guri, Allah mun gode maka. Zan ɗan rage wa'annan in zo abin da yake ana yayinsa. Da Allah, arzikin sama da na ƙasa na waye?
Na Allah ne.
Mulki na waye?
Na Allah ne.
Dukiya ta waye?
Ta Allah.
Farin jini na waye?
Na Allah.
Lafiya ta waye? Zaman lafiya daga waye ke?
Daga Allah.
To Allah ka zo da mu lafiya. Allah ka ƙara mana imani. Allah ka zo da Najeriya lafiya. Yau ga mu a ranar 3 ga watan 1, watan Al-Muharram.
Allah.
A wannan shekara da hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta kawo shekara ta 1400 shekaru 45, yau kwana 3.
Alhamdulillah.
Ya jama'a, kun ga rayuwa buɗe rabo ce. Jama'a, na kira Yahuda zuwa ga musulunci ko sanda na faɗa baka ji ba?
Na kira malam.
Na kira Nasarawa da wanda nasarancin ma ya ɓace musu suka zama kiristoci zuwa musulunci, ko ban kira ba? Wayanda aka ruɗe su suka koma Yahudu suna kiran kansu musulmi, na ce ai Yahuda ne ku tun da kuka ce ku ne Allah. Na kira su zuwa musuluncin ko ban kira su?
Na kira su.
To jama'a, ga sabuwar shekara ta zo. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya ja'alna min al-muttaqin.
إن عدة الشهور.
Allah ya ce inna iddata shuhur, lallai ƙidayar watanni, inda Allahi, a wajen Allah, 12 shahara, watanni ne guda 12: Al-Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi'ul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Dhulhajj. 12 ta cika.
Allahu akbar.
To wannan haka lissafin yake a gurin mahalicin kowa da komai wanda baya faɗa ta tashi.
في كتاب الله.
Haka yake fi kitabillahi, a Allahul mahfuz, littafin Allah, wanda daga nan Allah ya yi wahayin Alqur'ani zuwa ga manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ga baki ɗayan Alqur'anin, masana suka ce daren 17 ga Ramadan ya saukar da shi. Daga Allahul mahfuz aka ɗauko Alƙur'ani gaba ɗaya zuwa Baitul Izza, sama ta ɗaya. Sannan ya ci gaba da saukar da shi munajjaman, kaso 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 daban-daban, cikin shekara 22 da wata 2 da kwana 22, ko mu sauƙaƙa a ce shekara 23.
Allahu akbar.
Zuwa ga manzo Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
sallallahu
Saboda haka watannin idayarsu a wajen Allah watannin guda nawa ne?
12.
12 ne fi kitabillahi, Allahul mahfuz.
Minha ya wani ya ce to dan ma ga watan nan aka fara. Allah ce yawma khalaqas samawati wal ard. Ranar da Allah ya sa halitta samai da ƙasai, haka ƙidayar watannin yake.
Allah akbar.
Min ha, daga cikin watannin nan 12, arba'atun hurum, akwai guda huɗu masu alfarma: watan Shawwal ɗaya, Zulqa'da biyu, Zulhaj uku, ga su a jere, ga Rajab can a ware.
Ikon Allah.
Hudu ta cika.
Haka ne. Amin.
Watanni ne masu alfarma, Allah ya hana yaƙi ciki.
Zalika dinul qayyim.
Zalika dinul qayyim. Wannan lissafin da yadda al'amarin yake na watan nan shine addini tsayayye ne ƙarƙe da ba kuskure a ciki a wajen Allah, addinin Allah, addinin musulunci.
Fala tazlimu fihinna.
Saboda haka ya talikai duka mai imani, la tazlimuna la tazlimu fihinna Anfusakum.
La tazlimu anfusakum.
Cikin wa'annan watanni guda huɗu masu alfarma, kar ku zalunci kanku da kanku, kar ku yaƙi.
Allah.
Cikin wa'annan watanni guda 12, kar ku zalunci kanku, kar ku zalunci na kusa da kai da na nesa da kai, da ɗanka da babanka da matanka, da wanda da kai da shi addinin ku ɗaya da wanda da kai da shi addinin ku daban. Kar ku zalunci kanku da kanku.
Allah.
Da jama'a, idan aka zo za a kira wata, in ka yi shi filla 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 filla, sai ka ce haka motsi ɗaya, ya ce an yi tawani second, ya ce tawanin nan ya yi 60, ya ce minti ɗaya. To mintin nan idan ya yi 60, ya ce awa ɗaya, sa'a ɗaya. Ya ce sa'o'in nan guda 24, sai ya ce kwana ɗaya. Kwana 300 wato da 54, ta ce shekara ɗaya. Kwana 7 mako, mako 52 shekara. A wannan watanni na farin wata da na gaya muku sunansu, wanda da su Allah ya ce mai addini. In za mu ɗau Ramadana da watan January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, da su muke azumi?
Da su bane.
Ko da Ramadan?
Da Ramadan.
Wanda ya mai da azuminsa ba na nafila ba, na farilla, ya ce ya canja ya koma Sha'aban, azumin ya yi?
A'a.
To mu yi azumi a Ramadan, dinul qayyim. Mu yi aikin haji a watan Shawwal, Zulqa'ada, Zulhaji, kwana gomansa, dinul qayyim. Ko a ɗauke aikin haji daga Shawwal, Zulqa'ada, Zulhaji, a mayar da shi Al-Muharram, Safar.
A'a malam.
A yi yanda Allah na yake ya faɗa, shi ne dinul qayyim, tsayayyen addini.
Allahu akbar.
Yaran Turawa, 'yan dillancin Kirisla, mun yi rigima da su lokacin da suka yi yunkurin wai sun fito da wata kalanda ko kwamfuta, wai ya gaya mana shekara 100 yadda za a riƙa ɗaukan azumin Ramadana a kwamfuta. Na ce ba gaskiya suka faɗa ba, yaran Yahudu ne, ko ba su aka aiko da musulunci ba. Dukan mu mun san wanda Allah ya aiko shi da musulunci shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma ya ce ashaharu, kwanakin wata, 29, kwana 29 yake. Sumu li ru'yatihi.
Na'am.
Ku ɗau azumin watan Ramadana Dan ganin jinjirin watan Ramadan, ji manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gaskatawa, yace wa aftiru li ru'yatihi. Al'ummar musulmi, ku yi buɗe baki ku sha ruwa li ru'yatihi, dan ganin jinjirin watan Shawwal. 1 ga Shawwal azumi haram. Tsawon watan Ramadan azumi wajibi ga mukallaf wanda larura bata gifta ba.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
To wa afiru li ru'yati, ku yi buɗe baki ku sha ruwa li ru'yati, dan ganin jinjirin watan Shawwal. Sai saura ya ce mana shine ɗan tare, saura Ramadan kwana 3, ya ce zai yi tare a tashi da azumi. Wanda ya san la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi, ya yadda ya bi inna ridiki.
A'a mala.
Yawa, wanda yake karka ɗau azumin watan Ramadan sai an kama da kwana 3 ko 4 ka ƙarasa sauran a watan Shawwal, haka Allah ya ce? To wanda ya ce sumu li ru'yatihi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu ɗauki azumin Ramadan dan ganin jinjirin watan Ramadan li ru'yatihi, don ganin jinjirin wata, ko ya ce li ilmihi,
A'a.
ko li hisabihi, ko don manya sun faɗa. Li ru'yatihi, in kun ga jinjirin watan ku ɗauka, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi ya faɗa. Wa ku yi buɗe baki li ru'yati, dan ganin jinjirin watan Shawwal. Yanzu ya nuna ka zo ka ce min kwamfuta ya faɗi ganin watan da za a yi na shekara 100. Abinda Yahudin ya aiko ka faɗa kenan. Wanda ya ce Yahudu ne zai ba shi umarnin addini ba ya yi asara ba?
Ya asara.
Kai jama'a, ga tambaya: wa ya ce a daina sallar Juma'a lokacin corona?
Yahudawa su ne.
Wa ya ce a daina aikin haji? Yahudu. Wa ya ce kar a yi umara? Yahudu. To ka san kowa da yaransa.
Haka ne.
In ya ce zai ba da kuɗi, wayansu sai su karɓa. To wani mutum ya karɓa ya ci, to ka ci matse fata.
Amin.
Sau da ga jama'a, ba mai rigima a kan cewa ba a ɗaukan azumi sai an ga wata ba. To faɗan gaskiya, wallahi sai dai Allah ya hore ba. Don sai da wani gaje ya ce a je a yi lissafin, a buga hotona a raba musu ɗakin meeting, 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 a biya kun gan shi ko kun gan shi ko to kuma an tashi kai hari kar ku bar shi. Aka sa suka haddace, wai su dinga kallon kallon ga inda kun gan shi wuyan sa kamar zaren gwana. Aka zo ranar Idi ta zo, mai kira da ce mu tafi sallar Idi.
Allahu akbar. Ƙwarai kuwa.
Sai turo mutanensa. Akwai wani mugun jana mutumin banza ko kantafar da ake cewa ko katab ko ina daga can dai yake. Aka sa shi kuma yana kiran kansa sunansa musulmi. Aka ce sai ya gana shiga tukun, sai a rufe gudu. Ikon Allah kuma da je din ina gama shiga sai suka rufe. Sai liman Malam Sa'idu ya zo, shine limamin mu. Ya suka ce ba hanya, ba hanya. Ya ce ni ne fa lima. Aka ce an rufe. Yan agaji suka zo ce lokacin sallah yayi kuma ya an rufe hanya. Na ce to ai liman ne ma bari gwada.
Allah haka aka yi.
Sai na ce to ku zo a yi sahu.
Allah.
Ni da ake nema na har an ba da hoto na shiga gaba, ni ne liman.
Allahu akbar.
Haka aka yi.
Haka aka yi tabbas.
Da yake ba a mata kiran sallah, ba a mata iqama, ne kabbara harama na shiga.
Ne karatun kuma a fili ake, kuma na huɗu bobi biyu.
Ƙwarai.
Ina tsaye ni da ake nema gani. Muka idar, muka taso za mu taho, na shiga mota, sai suka ce ai ba hanya, ba hanya. Na ce za ku ce ba hanya? Na ce ba hanya. Na ce ai ta hanyar ni na biyo na zo nan. An tare da hanya, gari ba kyau. Na ce daga can nake ba. Sai da suka tsare mu awa 3.
Allahu akbar.
Yan agaji suna ban haƙuri, mai haƙuri, mai haƙuri. Na ce Malam Musa Faƙal Jabal, na ce wallahi zan tafi gida.
Sarki.
Na ce na ce so suke dare yayi a nan su zo su faɗa mu da yaƙi, sun san mun taho da darduma ne, sun kuma an kawo musu bindigogi daga waje. An yi wannan.
An yi malam, tabbas. Amin.
Na faɗa, Malam Musa Fauƙal Jabal ya ce kai haƙuri, na ce na yi. Na ba shi minti kamar 5, na ce zan tafi gida fa. Ya ce kai haƙuri, na ce na yi. Wa na ba shi guda biyu ba? Da na ukun ya zo sai in ce buɗe min ƙofa.
Allahu akbar.
Sai buɗe min ƙofa, sai na sauko. Na ce na ma Sa'idu, ku ɗauki ruwa ku kai masa.
Allah.
Aka ɗau ruwa aka tafi kai masa. Na buɗe ƙofa, ina sauka sai ga bindiga ratatatata ta fito ta gurin da yake saiti na, ta fita ta tafi a banza.
Allahu akbar.
Ta same ni ba.
Allahu akbar.
To dan Allah waye ya kare ni? Waye kare ni?
Allah.
Na taho, muna tafiya da Malam Umar Defense. Allah kaɗai ya san harbin da ake a lokacin, da jifa da dutse da kwalaba da fetur da waye. Da ƙafa na taho, sai da na shigo Jos, na zo dab da masallacin Juma'a na 'yan dankali. Wani ya zo ce ga mota ka shiga. Na leƙa na ga na yarda da shi, na ce ta buɗe. Alhali da na hauro sama can, sai aka kawo mun Ahmad ka, aka ce zo ka shiga. Na ce ba zan shiga ba, hanya ba kyau. Na ce daga nan na taho ai, na wuce su na tafi abina. Kuma na je gurin nan da ‘'ya'yana manya da ƙanana, mun je da shugabanmu Alhaji na Alhaji Azare, mun je gurin nan da Malam Abubakar Ƙaura da dattijawa da yawa. Wallahi tallahi sai da Allah ya dawo da mu gida. To ni na rasa basirar wanda yake cewa wai a kai wasu wani haji. To kai ba kai ka ba mu rai ba. Allah ya ƙara wa jihar Benue lafiya da zaman lafiya. Da baki na mai kira a zaɓi wani fasto ya yi gwamna a jihar Benue.
An yi haka malam.
Domin ya yi alkawari ya ce shi yana son zaman lafiya. Na ce to al'ummar musulmi mu taru da duk waɗanda kiristocin da suka goyi bayan zaman lafiya, ku jefa mara abin nan ƙuri'a, Allah ya sa ya ci. Da ni ba ni ne mai ba da mulki ba, wa yake ba?
Allah.
Ya ci ko bai ci ba?
Ya ba shi.
To na kira wani wane ne gida gida, Abba Gida Gida, na ce ku zaɓa Abba Gida Gida a kan haka ne ko? Da aka za ka ce min ana rushe rushe, da ce to ni ba wanda na ce a zaɓe shi ya rushe rushe, in ya yi to ba ni ba ne. Na faɗa ko? Ina faɗan wannan sai malamai suka yi abin nan sai ya tsaya. Ya ce to ku zo ku ga dalilin da ya sa na ce a yi rushe rushen. Ya ce an zo an ɗauko inyamurai an ba su filin idin Kano. Ya ce ku zo ku gani gashi an kama rami sun haɗa da bindigogi masu yawa. Ya ce to in ban rufe wannan gurin ba da an bar shi muka zo idi suka tashi suka harbe mu, ai da ba a yi basira ba. Ya ce to Allah ya yafe maka.
Amma dai a daina rusau, sai an yi bincike, an yi haka. Allah ƙara gwamnan Kano albarka. Na ji zai aurar da zawarawa, ya ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, ya ce ba zai yarda ya yi da ka ba. Kowa ya zo ya ce shi ba zawari ne, sai an ga gidansu don kada wani tuzuru ya zo shiga a ɓoye. Allah ya baka sa'a. Yawa a gurin wasu fana ya baƙi jini don mai nace Muslim Muslim.
Allahu Akbar.
A zaɓi musulmi shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Tun da ya ce Muslim, ya ce ku zaɓe shi.
Allahu Akbar.
Ba don Tinubu wajen Islam ko na zaɓe shi don Yarabanci ne, ko don shi Bahaushe ne, ko don shi Babarbare na ce a zaɓe shi, don shi waye?
Musulmi.
Na ce gwanina a siyasa, ka shiga wata wadda na leƙa na ga wani mugu kusa da kai, ba zan zaɓe ka a nan ba, amma kai ma ka zo na kiranka ka zaɓi Muslim Muslim Wazirin Adamawa Atiku. Na faɗa, ban faɗa ba? Ban san ɗan takarar shugaban ƙasa ba ne, amma ai na san musulmi ne. Na ce kar ka damu da makami, zaɓi musulunci. Na ce Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Muslim Muslim, na faɗa. Ban san ɗan takarar shugaban ƙasa ba. Na kira sauran, na kira Kiristocin Najeriya, na ce ku zo ku zaɓa Muslim Muslim. Ni ban san su Kiristoci ba ne. Na ce ko da ku ba kwa san musulunci, na ce musulunci ya muku alheri.
Gaskiya.
In sunan ka Inyamuri, to musulmi ya yafe wa Ojukwu, a biya mu bashi.
Allahu Akbar.
Ko da su Shagari suka yafe wa Ojukwu, sun yi wa Inyamurai kirki ko ba su yi ba? To na ce to kuma ku zaɓi Muslim Muslim. Na ce kun san dalilin da nake ce Muslim Muslim? Don ni ba kabilanci nake yi ba. Ban zaɓi Tinubu don kabila ba, ban zaɓe shi don cewa shi ɗan kudu ne ko ɗan arewa ba, na zaɓe shi don musulmi ne.
Allahu Akbar.
Na gayyato masa musulmi kuma duk ƙasa. Wallahi tallahi, zaɓen nan na Muslim Muslim, mu muka ci ko wanda ba san musulunci ne ya ci? To ƙarfinmu ne kowa ya bamu? Wa za mu gode wa?
Allah.
To shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, wallahi tallahi ba APC ce sanadin cin zaɓenka ba. In kuma APC ne, to ku faɗa menene. To kar ka manta,
Akbar.
kar ka shiga kabilanci.
Allahu Akbar. Allah ya saka.
Idan wani ya ce ya kewaye ka, ya kewaye ka, ai shi ma Bayarabe ne, Yarabawan Lagos sun zaɓe ka?
Gaskiya ba shi ba. La.
Nawa sun zaɓe ka Kiristocin? Wasu musulmi Yarabawa ma ba su zaɓe shi ba.
Haka ne.
Ko sun zaɓe shi? Idan ya ɗauki gwamnatin Najeriya ce zai ba Yarabawa, ya yi daidai? To kai Ahmad Bola Tinubu, kai na Allah ne a tunanina.
Allah.
Kar ka yarda wani ya je ya kira ka da kabilanci. In ka yarda da kabilanci, to ni ba ni na sa ka ba.
Allah.
Ban sa ka ba. Na maka kyakkyawan zato, dan Allah na zaɓe ka.
Allah.
Allah ya sa Bola Tinubu da gwamnatinsa, Allah ya sa ku ci nasara. Muslim Muslim. Dan Allah, a gurin musulmi daidai ne ya kashe musulmi dan uwansa?
A'a.
A gurin musulmi daidai ne musulmi ya je ya kashe Kirista ya ce dan shi Kirista ne? Daidai ne ya kashe wani haka dan yana tsafi ko ya mara wa'azi? Wala yajrimannakum shana'an.
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Na roƙe ka don girman Allah ka taimake ni kada in tsaya a gurin da ba na tsayawa.
Allah saka da alkhairi.
Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin. Ya ku al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu al'ummar musulmi, Allah ya ce kada kiyayyar wasu mutane ta ɗauke ku Ala Allah ta'dilu, ku ce ba za ku yi adalci ga musulmi ba, ko ba za ku yi adalci ga Kirista ba, ko ba za ku yi adalci ga mace ba, ko ba za ku yi adalci ga namiji ba, ko ba za ku yi adalci ga ɗan arewa ba, ko ba za ku yi adalci ga ɗan kudu ba, ko ka ce ba za ku yi adalci ga ɗan tsakiyar Najeriya ba.
Ala Allah.
In dai musulunci za ka yi, i'dilu.
Allah.
Ya ku musulmi, ku yi adalci.
Wa aqrabu littaqwa.
Wa aqrabu littaqwa, adalcin shine mafi kusa da tsoron Allah. Allah ka tsare gwamnatin Ahmad Bola Tinubu, ka sa ya gama lafiya.
Amin malam.
Allah ya raba shi da macuta.
Amin. Amin ya Sheikh.
Na zaɓi General Muhammadu Buhari, Allah ya mara albarka, Allah ya taimake shi. Yawan miyagu sun je kuke Cikin duk da Shi'a ko ba su cuce mu ba, sun cuce Buhari ne ya cuce mu ko su dama kama akwai wannan da yake kiransa Inyamurin Buhari, ko ba kun san shi?
Allahu akbar.
Ku ce ba ku san shi ba mana.
Allah.
Wanda ya kulle muku aljihu, Inyamurin Buhari. Na ce Inyamurin Buhari ba ka da kirki, tun da kana cikin gwamnatin Buhari kace ka fito zaɓe za ka yi takara, makamin shugaban kan kake so, ka biya wa wane da wane, kace duk ku fito. Na ce to kai shugaban ƙasa, wannan mutum dan me ba za ku kama shi ba? Sai wani ya ce kai Alhaji Sani baka san aikin banki ba, su suka san aikin banki. Ya faɗa. Na ce to ina to ƙalubale, yau ma ya fito ya ce wannan Inyamurin Buhari ba ya da laifi, ya fito ya faɗa.
Wane shi?
Kai da ka san aikin banki, ka fito ka ce yana da gaskiya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
A gaya mutane gaskiya su zo kana faɗan gaskiya, ana bin hanyar da ba gaskiya ba.
Allah.
Inyamurin Buhari, in ji ɗan jaridu da masu bincike, ya yi sata. Wai kai da kace ni ne ban sani ba, ka zo ka ce bai yi ba. A bincike ku tare da yadda za ku haye. Gaskiya ne na waya na waya na ga wannan mutum na أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم والغفور.
Allahu akbar.
السلام عليكم.
Alaikum.